Yanzu wannan malamin na Kaduna mai ɓaro ta ɗin nan, kun ji bayanin da ya ce an kira shi daga Sokoto, wani dakta, dakta ko banza, wai daga miliyan 1 zuwa miliyan 100 za a bashi ya yi kace-kace da da'awar ƙur'ani. Yanzu mai ɓarota da yake yana da hankali, ya san ƙur'ani na waye, ai kaga ya fito ya ce shi ba kuɗi yake wa addini ba. Kuma kai ka san in arzikin Najeriya aka baka ka zo kai kace-kace da ƙur'ani, kai kana ji Allah ba zai kace-kace da kai ba?
Ai kan yi ci ma Allah ya gama da shi.
Yanzu irin wannan su mai ɓaro ta, ina ruwanka da ɗari ƙasa? Ba dole ka jinjina masa mutumin arziki ba?
Miliyan 100 ba wasa ba ce.
Daga miliyan, yanzu wannan mai jan bakin ka bai miliyan 50, ka ƙara ganin shi a nan wurin? Ai dai nemo wani ya ja bakin, tunda shi ya samu bakin hali yayi gaba. Yanzu in banda yin Allah za mu ji wannan labari ta hannun wannan mai ɓaro ta?
Allah ba za a samu labari.
Ba dole mu jinjina masa ba? Allah ya saka mai da alkhairi. Domin me? Ko da fa ya yaddan an yin, bai isa ya kawo Qur'ani cikas ba kuma. Ko da ya karɓan, wallahi bai isa ba. To amma ya kalli mahaliccinsa ya ce bai, ai ka san dai bai fi ƙarfin miliyan 100 ba. To kun ji munaficin da aka ɗauko yanzu kuma. Dama a Saudiya bara sun yi mitin, sun rushe 'yan ɗariƙa, sun gama da sufaye, sun gama da 'yan Shi'a, yanzu matsalar su ƙur'aniya da suke da'awa. Saboda haka kaga gwamnatin ta ba su goyon baya, ta ba su tallafi, ta ba su riyal riyal ko daloli, su zo kuma su yi mana sharri, su yaƙi ƙur'ani. Haba haba, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli.
Hal yanzuruna.
Wallahi ƙarya kai. To wannan shine fa matakin da ai karatun ya ƙare, haddasana ta ƙare, ko ba haka bane? To yanzu kuma sai 'yan dubu dubu su ma za su ƙare.
Zaki da sharri ya ƙare.
Haba Allah, mun gode ba mu ba kowan komai ba, har a riƙa tafiya wata ƙasa don a daƙile ƙur'ani. Ka yi mun gode wa Allah. To Allah ga ka ga ƙur'ani ga su.
Ige nan ba.
Eh, a mu ba mu da ɗaya, ba mu da kuɗin, ba mu da mulkin.
Zance ya ƙare.
Amma muna da Allah.